To yanzu yaya?
Hajiya, kar ki damu. Kin san fargaba ta sa ta buguwar zuciya, amma da zarar allura da na mata sake ta, za ta farko.
To.
Idan da matsala sai a kira ni.
Safiya, yau an tozarta. An yi min tozartawar da ban taɓa ganin an yi wani mahaluki a duniya ba.
Alhaji, kowane mahaluki na duniya da irin yadda ƙaddara take zuwa mashi. Ka ɗauka wannan ita ce hanyar taka ƙaddarar. Don Allah.
Na ɗauka kuma zan toshe wata kafar da irin wannan abin ba zai ƙara faruwa. Wallahi sai na ɗau fansa a kan yaron nan. Sai na ɗauki fansar da sai ta zama abin kwatance a idon mutane akan abin da wannan yaron ya aikata.
Alhaji, ba zan hana ka ɗaukar fansa ba ko ramuwa ba. Amma da bar wa Allah kai da zai fi, domin ramuwar Allah fa ta fi ta mutum. Kar a je a wuce abin da wannan yaron ya yi garin ramuwar ko?
Safiya, barin gaya miki. Ko da wannan abin zai zama na ƙarshe a rayuwata, zama shi ne abu na ƙarshe da zan yi. Wallahi sai na ci mutuncin yaron nan. Na rantse da Allah sai na ci mutuncin shi. Wallahi sai na rama.
Sadiya, kina so ki haɗu da fushina akan wannan magana?
Ba na fatan in maka wani abin da ranka zai ɓaci. Amma sai dai ina so ka natsu ka yi tunani kafin ka yanke hukunci.
To ba ruwanki da duk hukuncin da zan yi akan wannan maganar. Ki zuba ido.
Allah ya wuce zuciyarka. Amma na tabbata za ka yi da na sani idan ka aikata wannan hukunci. Amma ka yi nazari za ka fahimci abin da nake nufi.
Ka ɗaga ido ka kalle ni. Saboda ba zan ƙara yarda da wata girmamawa ko wani kunya na da kake ji ba. Dan na san duk ƙarya ne. Na kira ka ne saboda in maka umarni ba dan ji wata magana da gare ka ba. Gidan nan mallaki na ne. Da fatan ka san da haka ko? Ba na gado ba ne. Saboda haka ina so ka tattara inaka inaka ka bar gidan nan daga yau dan ba zan iya zama da kai a cikin gidan.
Kai, ba zai yiwu ba. Ismail ba inda zai je a gidan nan. Yana gidan nan ba inda zai je. A kan me zai fita? Ismail ba inda za ka je.
Idan baki cire bakin ki da maganar nan ba, ina tabbatar miki da cewa igiyar aurenki za ta yi rawa.
Anti, dan Allah kake saki cewa komai. Yaya, zan bi umarninka kamar yadda ka umarce ni. Ka yi haƙuri.
Umma, mene ma Ismail da zai saka min da haka? Ban taɓa tsammanin akwai ɗan adam ɗin da ya cancanci a saka mishi da haka ba.
Zainab, kuka baya maganin matsala. Ki ɗauka Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Kin ji?
Bai kamata a ce Ismail ya saka min da haka ba.
Soyayya ta rikice ƙarshen ƙarni, ba hanya gujewa ruɗin zamani. Tarbiyya ta rikide tun talataini, na datse alaƙar da muka yi bani ba.
Bani babu ke, bani babu ke, bani babu ke. Na ɗau tubalin sanki na sa sha'ari domin gini. Nai nisa cikin aikin ba gajiya rashin sani. Har na sanya kwano na rufi kaɗan ya rage mini. Ashe tubalin toka na yi zubi ya rushe gini na ba sauran gurbi. Bani babu ke tsaya kare ki iso mini.
Dan Allah tsaya, ka ji zancen da nake maka. Laifin da kake kira na amsa maka. Ai tuntuni na tuba, hali na canza duka. Wayyo masoyi, kar ka yi min haka. Kaina da idanu a ina zan saka.
Babu yadda za a yi ina lokaci ya haƙuri, sai da na sani zaki ta yi tun da ke kai kure. Yau mun farrake hanyoyi na shigar ki na tare, nai allakawar asiri na ke zan rufe. Zana ɓoye shi cikin raina zan kafe, sai dai mijin aure ki je Allah zaɓa miki.
Shin mai zane ce wa ‘yan uwa in suka tambaya, da sanin silar hakan gare su kai na ya rataya. Za a yi fi sauƙi a gare ni in bar duniya. Daure masoyi na kai yafiya, kuka nake ƙwalla da idaniya. Ceto na raina zo kai tausaya.
Bani babu ke, bani babu ke, bani babu ke.
Kana tunanin cewa hukuncin da Ahmed ya yanke a kanka yayi daidai ko bai daidai ba?
Ba na tunanin ya Ahmad. Kawai abin da yake damuna shine in san yadda zan yi in warware matsalar da na saka shi a ciki. Shine kawai abin da yake damuna.
Ka yi adalci da baka zargi Ahmed ba. Amma abin da ban sani ba shine kana tunanin cewa ko kana tunanin kanka cewa ka san ka fi kowa matsala a cikin wannan lamarin kuwa?
Bayan da laifi. Laifi na ɗaya ne kawai da na ji ba zan iya faɗa ma kowa dalilin da ya sa na fasa auren Zainab.
Gaskiya ɗaya ce, Ismail.
Amma ina tunanin dole sai ka faɗi dalilin da ya sa ka fasa auren Zainab. Saboda jama'a su gane cewa gaskiyarka don su fahimce ka.
Ba zan iya ba, Salim. Na gwammace kowa ya guje ni da in faɗi abin da ya sa na fasa auren Zainab. Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za mu guje ka ba. Amma ina so za mu ci gaba da jan hankalinka har sai ka dawo yadda kake a da. Ina ganin wannan kawai shine zai fi.
Alhaji, ba wai na hana ka ɗaukar mataki ba, amma abin da nake so kafin haka, lalle ilalla mu binciki abin da isa wannan yaron ya aikata mana haka.
Alhaji Garba, babu wani bincike da zan yi. Na san abin da isa aka yi min wannan. Wannan abin da isa aka yi min wannan abin kwangila ce.
Kwangila kuma? Kwangila kamar yaya?
Alhaji Garba, na san ina da magabta a garin nan. Kuma a nahiyar nan ka san babu wani ɗan siyasa kamar ni. Shi isa aka ba da kwangilar yi min wannan abu.
Hakan ma za ta iya faruwa, amma abin da nake so kafin hakan, lalle ne mu ɗauki mataki kafin don gujewa faruwar haka nan gaba.
Zan yi hukunci da wani ma ba zai ƙara sha'awar yi min irin wannan abin da aka yi min ba a rayuwa.
Don gujewa irin hakan ta sake faruwa nan gaba. Ina da tabbacin halin da kake ciki nafila ne akan halin da ka jefa Zainab a ciki. A yanzu baka jin tausayin rayuwarta da ka jefa ta a cikin wani hali a matsayinta na 'ya mace?
Ba na tunanin duk halin da Zainab take ciki a yanzu. Abin da ya fi damuna shine yaya za a yi tsira da Yaya Ahmad.
Ina son ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Ni kuma na maka alƙawarin a yau ɗin nan zan je na sami Yaya Ahmad kuma zan masa magana da zai gamsu domin ka fidda shi daga cikin ruɗanin da yake ciki.
Ba ta wannan hanyar nake so Yaya Ahmad ya fita daga cikin damuwar da yake ciki. Na fi so ka canja min wata hanyar.
Babu wata hanya da za ka fidda shi daga cikin ruɗanin da yake ciki face ka faɗi dalilin fasa auren Zainab da kai.
Wallahi Salim, ba zan iya ba. Ba zan iya faɗin dalilin da ya sa na fasa auren Zainab ba a yanzu.
Shikenan. Zan taimaka maka ku shirya da Ahmad. Amma kai ma sai ka taimaki kanka kuma ka fidda al'umma daga cikin ruɗani.
Salim, kana jin gaskiya Ismail yana da gaskiya cikin wannan al'amari?
Ba haka ba ne. A zaman da ni da Ismail, maganganunsa ba su kama da na masu taɓin hankali ba. Kai dai kawai ina jin akwai wani abu da yake ɓoyewa wanda baya son kowa ya sani.
Maganganunka sun yi kama da wanda kake so ka kare Ismail.
Ba wai ina kare shi ba ne. A'a. Kawai dai abin da nake so, ku bani ɗan lokaci, ni zan je na yi bincike akan wannan al'amarin.
Shikenan, ina sauraron ka, amma a ga zahirin gaskiya ni na yanke hukuncin yanke dukkan wata alaƙa da ta sake shiga tsakanina da Ismail.
Ku yi haƙuri, za ku ji ni da sakamako mai kyau.
Shikenan.
Na'am. Barka da shigowa. Ya aka yi?
Mai gida.
Lafiya lafiya. Lafiya.
Lafiya ne.
Dama yanzu nake ne kiranka. Akwai magana da nake so mu tattauna da kai.
Ni kuma yadda za ka bani dama in ga maka irin albishir ɗin da zo maka da shi, da zan ji daɗi.
Ina sauraron ka.
Na samu mata aure.
Na ji wannan labarin.
Ai wannan albishir wani aka yi wa. Wallahi.
To ka san wani abin mamaki? Ni kuma ina da tukwici da zan baka sakamakon albishirin. Ka san me tukwici? Ina gidajen da nake ginawa a nan Karkasara.
Eh.
Na baka ɗaya daga ciki.
Allah ya.
A nan za ku tare da kai da ita amaryar.
Kai, amma na gode, Allah saka da alheri. Na ji daɗi wallahi. Ki mun godiya.
Ai kada ka yi mamaki akan duk wani bijintan da Ami zai maka. Yanzu in bai maka ba, wawa zai wa a wannan duniya? Ai sai kai.
Gaskiya na gode yaya.
Kai kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara maka arziki akan wanda kake da shi.
Amin. Na gode yaya.
Kai haƙuri, ka kira Ismail. Ku zauna ku tattauna wannan matsalar saboda na san Ismail bai taɓa aikata maka haka a baya ba.
Sadiya, akan me Ismail zai ci mutunci na bayan ina bakin ƙoƙari na ga cewa na kare na shi mutuncin?
Wallahi ban sani ba. Ismail shi kaɗai zai san dalilin da ya sa ya aikata maka haka. Shi yasa na ce ka kira shi ka ji koma menene.
Ba zan iya wata magana da Ismail ba yanzu, amma zan bi duk hanyar da ta dace in ga cewa na binciko dalilin da ya sa ya aikata haka.
Mustapha, yaushe ka fara shaye-shaye kuma ban sani ba?
Da Ismail ya faɗa maka.
Baka bani amsar tambaya ta ba tukunna. Na ce yaushe ka fara shaye-shaye ban sani ba.
Tambayar da na maka ta fi wacce kamar muhimmanci.
Bai faɗa min komai ba. Saboda haka na zo na ji daga bakinka.
Ismail ba zai iya faɗa kowa abin da ya sa ya fasa auren Zainab ba, don haka ban yi mamaki ba dan ka bai faɗa ba.
Mustapha, da alamun ka san wani abu akan wannan maganar. Saboda haka, ina so kai ka faɗa min da bakinka, tunda shi Ismail bai faɗa min wannan abin da bakinsa ba.
Ko uwar da ta haifi Ismail ba zai iya furta mata abin da ya sa ya fasa auren Zainab da bakinsa. Don haka ni ma ba za ka ji komai daga bakina ba. Da ma ka kama.
Cin amana yake gama. A ƙanƙanin lokaci a rikita ma. Soke ma sai na ga dama. Dama na san sai kin na dama. Na miki girma. Ina na damar sani na da ke.
Zainab. Zainab, ina so ki ɗauki wannan abin da ya faru da ke a matsayin ƙaddara. Kowa da irin yadda ƙaddarar da za ta same shi take zuwa mai. Kin gane? Ya kamata ki daina wannan kukan haka, ya isa.
Umma, ni na san babu laifin ƙaddara a cikin wannan lamarin.
Ƙauna da amana
Ban fahimce ki ba, me kike nufi kenan?
tafi so
Ni na san babu laifin ƙaddara a ciki.
Zainab, ki fahimtar da ni yadda zan gane. Ban gane me kike nufi ba. Ke, gaya min.
Zainab, daga kanki ki kalle ni, ki faɗa min sirrin da yake cikin zuciyarki. Ina jin ki Zainab. Ni ce mahaifiyarki fa, wacce na fi kowa kusanci da ke a cikin duniyar nan. Ki buɗe baki ki min magana.
Umma,
Na'am.
tun da kika haife ni, ban taɓa ɓoye miki komai ba. Ki gafarce ni. Wallahi ba zan iya gaya miki.
Zainab, ni ce mahaifiyarki fa. Ki san cewar tona asirinki tamkar na tona kaina asiri ba ne? Eh? Ki yi haƙuri ki bayyana min sirrin. Dalilin da ya sa Ismail ya fasa auren ki ranar auren ki da shi.
Umma, ko masoyanki ba zan so ya ji abin da ya sa Ismail ya fasa aure na ba. Ki haƙuri, wallahi ba zan iya gaya miki ba.
Wannan wace irin magana banza ce? Zainab, tun da wuri ki fito ki buɗe baki ki faɗa mana. Wannan wace irin magana banza ce mara fa'ida da ma'ana? Bari in faɗa miki, za mu haɗa ƙarfi ni da mahaifinki. Sai mun tabbatar da gaskiyar al'amarin nan. Kuma kin riga kin san halin mahaifinki. Idan ya fusata, wallahi za ki ji ba daɗi. Tunda ba za ki faɗa ba shi kenan.
Na ji labarin cewa Ismail yana gurinka. Dalilin da ya sa na kira ka kenan saboda in tambaye ka wai shin kana da labarin dalilin da ya sa har ya ƙi amincewa da magana auren nan?
Gaskiya ne Ismail yana tare da ni. Amma ni kaina na yi iya bakin ƙoƙarina akan ya sanar da ni menene gaskiyar al'amarin, amma bai faɗa min ba.
Amma kai ba ga alamun wani abu ba?
Na fahimci akwai wani ɓoyayyen al'amari ne yake ɓoyewa wanda baya son kowa ya sani. Amma ina ganin me yasa ba za ka tuntuɓi Mustapha ba? Wataƙila shi a samu wata magana daga gare shi.
Waye kuma Mustapha?
Wani abokinsa ne a nan baya wanda ya dawo daga Malaysia last month.
Hajiya Safiya, yanzu ne na tabbatar da cewa yaron nan da gangan yi min wannan rashin mutuncin. Saboda duk inda zan je in duba in gan shi, na sa an neme shi ban gan shi ba.
Alhaji, ina son ka aje wannan maganar don ba ita ce ya kamata mu yi ba. Akwai maganar da nake so mu yi da kai muhimmiya da tafi wannan.
Wace irin magana kike so ki dinga gaya min Safiya? Ya zan dinga yi miki magana kina neman ki dinga mai da magana ta kamar wasa ne.
Wani irin wasa Alhaji, ni ba haka na ɗauka ba. Ka fahimci magana ta. Ya kamata mu samu Zainab mu tursasa ta mu ji menene shin dalilin da ya sa Ismail ya janye maganar auren nan. Shi ne mafita.
Ina Zainabin take?
Tana ɗaki, ba yadda ban yi da ita ba ta faɗa ta ƙi.
Je kira mun ta kafin na fito.
Kin ga Malam Sale nan nema yake mana irin na jiya. So yake aje mu a nan mai ta jiran shi.
Ba zai yi ba. Bakin ci mishi faɗa jiya ba?
To Aisha, in banda abinki, faɗa ai baya canza mutum. Ni wallahi kwata-kwata ni abubuwansa sun riga sun sire ni. Sawa zan yi a canza min shi, na gaji wallahi.
Ah, shi kenan ma. Ga Ismail can zuwa sai ya ɗauke mu kawai mu tafi gida.
Waye kuma Ismail?
Maƙocinmu ne, na san mu yi hango a nan shi yasa ya tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai tun daga can na hango ki.
Ni ma ai tun daga can na hango ka.
Wannan wace ce?
Ƙawata ce, ba mu daɗe da haɗuwa ba shi yasa baka san ta. Sunanta Zainab.
Malama Zainab, sannu ko? To madalla. Ai ina ganin ya kamata ku tashi mu tafi saboda na ga kamar ranar ya ɗan zafi. Mu je ko Malama Zainab?
Wuri za ka yi. Kin tabbata?
To, Aisha na kawo ki gida saura Zainab ko?
A Ismail, ka bar shi kawai. Za mu shiga gida mu ci abinci sannan in fito in raka ta.
A Aisha, ba haka za a yi ba. Ki bari tunda na kawo ki gida ita ma in je in kai ta gida in cika ladana. Ko ba haka ba Zainab?
A'a, ka bar shi. Kamar yadda ta faɗa, ni ma zan shiga ciki in ci abinci in yi sallah. In ya so zan kira driver ya zo ya ɗauke ni, ba matsala.
To shikenan tunda kun dage. Tunda kun dage zan bar ku. Sai yau shikenan.
Tunda muna tare ko da yaushe ai za ku dinga gaisawa.
To shikenan. Na gode. Sai an jima Zainab.
Mun gode.
To shikenan. Yau sai an jima.
Ismail? Ismail? Lafiya kake dariya kai kaɗai?
Wallahi an ban san kin fito ba.
Na ka sani, ai ba za ka sani ba saboda ta ɗauke maka hankalinka. Na san ba za ka san na shigo ba.
Aba anti. Wata ta ɗauki min hankali, ni babu wata ta ɗauke min hankali.
To shikenan, ko ma menene idan yayi tsami ma ji. Ga abin zan aje maka, idan kana da buƙata ka zo ka ci.
Anti, wallahi wannan abincin naki ma ina jin da ƙyar zai shiga. Saboda halin da nake ciki sai a hankali.
To Allah ya sauke. Allah baka lafiya. Allah kawo sauƙi.
Kin yi mamakin gani na ko?
Ba ƙaramin mako wallahi Ismail. Allah dai ya sa lafiya.
Wallahi lafiya lau. Na kasa daurewa ne zuwa nake bani nan kawarki.
Ban gane ba, wace ƙawarta kuma?
Aisha kenan. Wace kawar taki ce na kawo ku gida ɗazu daga makaranta? Ita nake nufi.
Lafiya na kin yi shiru ko ban samu lambar ba ne?
Ba komai, Ismail. Ashe ni kaɗai nake kiɗa ta nake rawa ta ba tare da ka san halin da nake ciki ba?
Ni fa cewa nake bani lambar wayar ƙawarki ba lambar wayar gidan rawa ba. Zan samu ko ban samu ba?
Ba komai, Ismail. Na gode da irin wannan sakamakon da ka bani.
Ya na ganka a zaune a cikin duhu? Lafiya ko wani abu ne ke damunka?
Wallahi yayin ma ban san abin da yake damuna ba. Kawai na kasa bacci ne shi sa na zo na zauna a nan.
Idan ku ka kasa bacci haka zauna a cikin duhu, akwai abin da ke damunka. Ba damuwa, ka je ka kwanta, gobe da safe sai mu tattauna.
To.
Baiwa Allah, ban gane abin da kike faɗa ba, kuma ni ban waye ki ba. Aisha, dama ke ce?
Dakata da Allah. Munafuka. Annamimiya wata bata san zaman tare ba.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba. Mene miki? Me kai ga wa'annan munanan kalaman gare ni?
Tabbas ba za ki san abin da kike yin ba. Tunda ba zuciyarki ce take jin raɗaɗin abin da zuciyata take ji ba. Zainab, kin ci amana ta. Kin raba ni da abin da zuciyata ta daɗe tana buƙatar ta mallaka. Don haka baki da sauran amfani a duniya a gurina.
Aisha, dama kina nan gurin a zaune tun ɗazu nake neman ki ban ganki ba?
Tun ɗazu ina nan a zaune.
Aisha, me yake faruwa ne? Na ga gaba ɗaya mood ɗinki ya canza. Kuma wani abu?
Ba komai. Ki daina sa zargi a cikin zuciyarki.
Aisha, kina zargin Ismail yana sona ne ko akwai wani abu tsakanina da shi?
Ba komai.
Idan kina tunanin cewa akwai wani abu tsakanina da Ismail, ni mai iya sadaukar miki da shi ce. Domin Ismail tare na ganku, ko da a ce yau tare kika ganmu da Ismail, kika ce min kina son shi, ina iya haƙura in miki shi. Balle tare na ganku.
Gaskiya ne Zainab. Ina son Ismail fiye da komai a duniya. Amma sai dai Ismail ba ni yake so ba. Akwai wacce yake so.
Wace ce wace yake so?
Ke yake so, Zainab.
Ni Ismail yake so.
Gaskiya ne abin da Aisha ta ke nake so.
Ismail, idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ba ni na cancanci soyayyar ka. Ni na haƙura na sadaukarwa da Aisha, domin ita ce ta cancanci soyayyar ka ba ni.
Domin tana son ka.
Na zo nema ki mini rana, ni ma zan miki matsi inda nake miƙawa.
Na zo nema kai mani rana, nema zan maka kamar inda nake miƙawa.
Ba za na manta abin nufi ba na bayyana miki shi. Ban san aso da akwai dafi ba sai yau na sadu da shi. Wuyar ciki ba ta zo gaba ba sai kin aminta da shi. Karki yi bari ki fahimci so dan a zuci babu gashi.
Ka daina sanya zato a gaske, ɗau zahiri kar ka. Kiran da kai na taho a take domin ka ban mafaka. Yaban da kai ya kamar awaki har zuciya ya duka. Na yarda ba wani sake-sake hannun ka zanar ka.
Na yi kuka a ciki yau ne zan nuna miki ki gani. Sai zana furta miki fuskar ki sai ta mini kwarjini. Da za ki buɗe mini wuri a rai in kafa sansani. So zana shuka miki na gaskiya yi miki kyan gani.
Lallai amsar ka haka ne zana amsa maka ka ji kuma. Wuri na share maka da shimfiɗa ne maka kai zama. Waza ya tanka maka ni ce da ya rage maka yanzu ba. Ado na caɓa maka waza ya kushe maka kwarjini. Na zo nema kai mani rana, nema zan maka kamar inda nake miƙawa.
Taho mu zauna na amince da safara na zuwa maraice da ni da ke na gazan kasance taho kusanta mu ɗan yi zance akwai aminci cikar zumunci na zama ango ke amarya.
Gaman jininmu da so ya samu a yanzu ba wani mai raba mu. Ƙwarai akwai shagali bikin mu miyo shiga ta ƙwarai a ganmu da ƴan uwanka da nawa barka ka zama ango ni amarya.
Na zo nema ki mini rana ni ma zan miki ki matsi inda nake miƙawa.
Na zo nema kai mani rana, nema zan maka kamar inda nake miƙawa.
Me yasa da yawan lokuta sai in ga kamar kina cikin damuwa? Zainab, lafiya?
Ba wai ina cikin damuwa ba ne. Gani nake tamkar ban yi wa Aisha adalci ba.
Ba
Saboda na raba ta da abin da take so.
To ai ba wai rashin adalci ne kika yi ma Aisha ba. Taimakon ta kika yi.
Ban gane abin da kake nufi ba. Taimakonta kamar yaya?
Saboda so da yawa mutane sukan jajirce akan abubuwan da suke so bayan ba alheri ba ne a tattare da su. Ni kuma na riga na san Aisha ba alkhairi ba ne a tattare da ni. Shi yasa na faɗa haka.
Ta yaya aka yi ka san Aisha ba alkhairi ba ce?
Ni ce alkhairi a gurinka?
Ke ce mafi alkhairi a tattare da ni, kuma ke ma kin san haka, kamar yadda ni ne mafi alkhairi a tattare da ke fiye da duk wani ɗa namiji da yake faɗin duniyar nan.
Yanzu kana nufin cewa ni ce alkhairi a gurinka kenan.
Ni ma na ji daɗi.
To amma na ji daɗi.
Ni ma na Wai nake gani kan musu fa?
Ba kama ba ne wallahi. Ni ne ai.
Da Allah fa.
Wallahi. To ya ga dawowa na ke nan ya ce ba wanda zan faɗa sai dai kawai a ji da rana.
Yaushe ka sako?
Ai ba a gaya wa arne gayya.
To zo mu shiga ciki. Ya hanya?
Amma fa na ji daɗi. Na ji daɗin shirin nan da kan Ismail. Ko? Sai dai na yi mamaki. Da kai saurin canza ra'ayinka akan za ka yi aure. Saɓani yadda na san ka a baya.
Gaskiya ne, ni ma abin yana bani mamaki. Saboda da na yi tunanin sai na kammala masters ɗina sannan zan ɗauko maganar aure. Amma idan ina tare da Zainab ina kallon ta sai in ga gaba ɗaya ban yi sauri ba saboda irin son da nake mata.
Kana so ka ce min kyan da Zainab take da shi ne ya sa ka canza ra'ayinka ke?
Ai ba kyau ba kaɗai Mustapha. Zainab tana da duk wani abu da ake nema a wurin ƴa mace. Shi yasa nake son ta.
Zan so in ga Zainab ɗin nan domin in tabbatar da abin da kake faɗa mu akan ta.
Insha Allah gobe za ka ganta. Kila ma idan ka ganta kai zargin ko na ɓoye maka wani abu a tattare da ita. Amma dai sai ka ganta.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin amin. Yau za ka ga Zainab. Eh?
Ranka ya daɗe.
Ai ke ce ran kishi daɗe. Sai yanzu timetable ɗin ya zo kanmu.
A'a, ba haka ba ne. Ai na zaci kai kaɗai ka zo, shi yasa na ce bari in barka ka huta.
To kuma shikenan kawai saboda dan da baƙo nake kuma shikenan sai ki bani kawai ni kaɗai a nan. A'a.
To tuba nake.
Shikenan ya wuce. Mustapha.
Waya yake ka bar shi ya gama wayar shi.
Ga Zainab. Zo ku gaisa. Mun daɗe ba gidan.
Tare da naka.
Zi!
Musti.
Wai, dama kun san juna ne koko? Zainab.
Bar ni na saki jikina.
Me yake faruwa ne?
Mu je kawai zan baka labari.
A'a, tsaya da Allah kan bayani.
Zo mu je, ka zo mu je Ismail, zan baka labari. Zan gaya maka komai.
Da gani yau dai ta ƙare ba ni ba ki.
Ke, ɗan renin wayo. Ba ni mareniyar wayan naki bace ba nake miki magana. Babanki ne ke tambaye ki, za ki buɗe baki ki mai bayani ko yaya?
Zainab, ki gaya mun, ba labarin ƙanzon kurege na tambaye ki ba, ki gaya mun gaskiya. Menene ya haɗa ki da Ismaila har da zai ci mutuncinmu? Me tsakanin ku da shi da ya fara aka yi min wannan abu?
Umma, Abba da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Wallahi ba zan iya ƙarasa muku labarin nan ba. Saboda ji nake kamar zuciyata za ta fashe.
Zuciyanki za ta fashe? Kina so ki gaya min zuciyarki za ta fashe? In zuciyarki za ta zama bindiga sai kin gaya min abin da ya haɗa ki da wannan yaron.
Alhaji, Alhaji ne, Alhaji.
Ki buɗe na ce, ki buɗe min ƙofar nan. Ke!
Ha? A barka da zuwa ya. Na gajiya. Kai ne haka da rana tsaka?
Ni ne, na ga na tura saƙo ne na ce ina son ganka kuma na ji shiru.
Lafiya dai ku?
Shi ne na ce bari in biyo sau.
Ba a faɗa min ba.
Akwai magana da nake so mu tattauna da kai. Wato Mustapha, ina so maka tambaya ne a game da al'amarin nan da ya faru. Shin ko kana da masaniyar dalilin da ya sa Ismail ya aikata abin da ya aikata?
Wallahi ban san komai ba ya Ahmad.
Duk abin da zan faɗa maka hasashe ne kawai.
Yanzu idan za ka yi hasashe ɗin ba ka iya tunanin ka ce ko akan dalili kaza ne ko dalili kaza.
Wallahi da na san wani abu zan sanar maka. Ismail kawai dai shi ya san abin da ya sa ya aikata haka.
Shikenan. Zan jarraba wata hanyar in gani. Allah dai ya sa dace. Dama tambayar nake so maka kenan. Dama.
Wallahi ba da ban ina jin tsoron zuciya ba. Wallahi ba da ban ina tunanin kalle wa yarinyar nan rauni ba. Da sai na ta dukanta har sai ta gaya mun abin da yake tsakaninta da yaron nan.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ko abin da zan faɗa zai ɓata maka rai. Ni a ganina ba ta wannan hanyar tsananin ya kamata mu nemi sanin abin da yake faruwa ba.
Ta wacce hanya kike ganin ta dace na bi na hukunta Zainab inda za ta iya gaya min gaskiyar abin da yake faruwa tsakaninta da Ismaila?
Alhaji, ina ganin ya kamata ka nemi yaron nan Ismail Kaji. Shi ya kamata ka tuntuɓa tun kafin zafin zuciya ya sa mu aikata abin da zai sa mu rasa Zainab gaba ɗaya.
Me kike tunanin zai faru idan muka yi ido biyu da ni da yaron nan?
Alheri ne zai faru. In dai har za ka tunkare shi ko da rundunar shaiɗanu ne a cikin zuciyar shi, ka je mishi da masalaha. Insha Allahu na san cewa zai sassauto, zai saurari maganarka kuma zai faɗa maka ko menene.
Kawai na yanke shawara zan je in samu Yaya Ahmad in ba shi haƙurin abubuwan da suka faru.
Ka yi kuskure. Ahmad ba zai taɓa fahimtar ka ba idan har ba ka zo masa da wasu gamsasshiyar magana da zai gamsu da kai ba. Na san ka ba tun yanzu ba, kuma kai mutum ne mai mutunci, mai tausayi kuma da sanin ya kamata. Kuma na san irin soyayyar da ke tsakaninka da Zainab tun farkon haɗuwarka da ita. Idan har shaiɗan ya ci nasara a kanka yanzu, to na san ba zai iya cin nasara a kan soyayyarka da Zainab ba. Amma abin da nake son da kai, ba dan ni ba, dan girman Allah, ina so ka faɗa mani menene dalilin da ya sa ka fasa auren Zainab ranar ɗaurin auren ka da ita.
Na fuskanci ka Salim, ba za ka taɓa gane abin da nake nufi ba akan wannan magana.
Ba zan fahimce ka ba in har ba ka fahimtar da ni abin da zan fahimce ka ba.
Ƙauna da amana karko tafi so, an taka amana har an yi biso. Zuciya ta masoya wai mai tafi so.
Salim, saurari ni ka ji abin da ya faru. Zainab, lafiya me ke damun ki? Na kama kina cikin tunani.
Ba komai.
A'a Zainab, na lura da ke kwana biyu kamar akwai abin da yake damun ki. Kuma kin san sauran kwanaki kaɗan a ɗaura mana aure ni da ke. Bai kamata ki riƙa ɓoye min wasu abubuwa wanda suke tattare da ke ba, maganar gaskiya. Menene ke damun ki?
Ismail, yanzu idan aka zo aka ce maka ni 'yar shege ce, ciki na aka yi aka haife ni, ba ni da uba, za ka iya zama da ni?
Zan ci gaba da zama da ke. Kuma zan yi ƙoƙari duk in kore wata damuwa da take tattare da ke, musamman ma ta rashin mahaifinki.
Yanzu idan aka zo aka ce maka ina ɗauke da wata cuta ta ciwon sata ko maita, za ka iya zama da ni?
A lokacin ne ma zan jajirce gurin zama da ke, saboda ita ma wannan damuwar In yi ƙoƙarin kawar da ita a tattare da ke, kuma sannan in gyara mu'amalanki tsakaninki da jama'a.
Yanzu idan aka so aka ce maka ba ni ce 'yar shege ba, a'a, ni ce nake ɗauke da cikin shege. Za ka iya zama da ni ko da baka san waye uban ba?
Haba Zainab, wannan wace irin tambaya ce haka? Lafiya kuwa?
Babu komai. Kawai ina son in san amsar ne.
Na tabbatar da abin da nake faɗa miki Zainab. Ba zan taɓa gudar ki ba a duk halin da na tsince ki a ciki.
Ka tabbata da abin da kake cewa?
Ƙwarai kuwa, na tabbata mana. Ai na miki alƙawarin ba zan taɓa gudar ki ba duk a halin da na tsince ki, Zainab.
Yanzu ne na tabbatar da cewa kana so na. So ne gaske. Na yi maka alƙawarin cewa zan gaya maka komai, duk abubuwan da nake son in gaya maka. Ranar da aka ce yau na zama matarka. Na yi ma alƙawarin ba zan ɓoye maka komai ba.
To shikenan. Allah ya nuna mana ranar lafiya. Wannan labarin da na baka shine dalilin da yasa na kasa gaya ma kowa dalilin da yasa na fasa auren Zainab. Na saba mata alƙawari na farko saboda na yi mata alƙawarin ba zan taɓa gudarta ba. Amma akan in faɗi abin da yasa na fasa aurenta, na gwammace in ɓata da kowa a duniya.
Ba ni da wani abin da zan ce maka, saboda ka riga ka gama rufe min baki.
Na rasa dalilin da yasa na kasa gano kan yadda aka yi al'amarin ya faru.
A zato na mutanen da suka sani ba su da yawa, shi yasa kai ma baka sani ba.
Ni kuma sai nake tunanin gaskiya ina zargin Ismail. Ina zargin cewa rashin gaskiyarsa ce akan al'amarin nan yasa baya so a san ko ma menene.
To gaskiya zaton ka ba zai zama gaskiya ba. Saboda a raina ba na ji Ismail zai iya aikata wannan ko yana da son zuci. Kuma ai kai ya kamata ka faɗi halinsa ba ma ni ba.
Shikenan. Zan bi wata hanya ta ƙarshe. Idan na bi wannan hanyar ban samu amsar abin da ya ɓace min a cikin duhu ba, ina tabbatar miki da cewa zan bar maganar nan har abada. Bari nemo Salim.
Ba kake nema? Alhaji Ahmad ko Sama'il? In Sama'ila ne baya nan.
To shi Ismail baya nan ko?
Eh, baya nan.
To shi ka kira mun Alhaji Ahmed din.
Alhaji Ahmad in ce ijuwa.
Eh, ka je ka ce masa ita Alhaji Sani. Ya fito eh.
Alhaji Sani.
Ban yi tsammanin zan samu irin wannan kulawar da na samu. Kasancewar yadda muka rabu da kai.
Ka san wato ba duka abin da mutum yake tsammani ba ne yake zama tabbas. Ina ganin abin da ya wuce ya riga ya wuce. Kamata yanzu mu tsaya mu fuskanci abin da ke gaba. Shin ko ka samu labarin dalilin da ya sa Ismail ya janye akan maganar auren?
To ba abin da ya kare kenan. Kana nufin baka san abin da yake tsakanin yaran nan ba?
Wallahi har yanzu ban sani ba, na iya bakin ƙoƙarina na kasa ganowa. Na yi na yi da shi Ismail. Amma ya buɗe bakin sa ya gaya min.
To ina tunanin ya kamata mu haɗa guri guda gaba ɗayanmu mu tursasa yaran nan za su warware mana wannan matsalar da take faruwa.
Akwai wani yunƙuri da nake na ƙarshe. Idan na gama wannan yunƙurin, mai yiwuwa ita wannan hanya ita ce hanyar da za a iya bi a gano gaskiyar al'amari. Amma da abin da nake tunani shine da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da kai mu tarayya wajen gano shin menene ya jawo matsalar.
Ban da wata damuwar komai don kowa ya san abin da ya sa Ismail ya fasa auren Zainab. Na bar abin ne a raina saboda ina son faɗa na tsakanina da shi ya tafi a ɓoye.
Ina jin ka. Sanar da ni tunda ka canza shawara.
Tunda ka nemi ka sani, zan sanar da kai. Amma sai na gargaɗe ka, kada ka bari kowa ya san da wannan maganar, don in ka bari wani ya san wannan maganar, sai ka gwammaci ba ka san da zamana a duniyar nan ba. Abin ya fara ne daga lokacin da na san cewa Zee ita ce matar Ismail, lokacin da ya ɗauke ni ya kai ni gidansu.
Mustapha, ka juyo ka fuskance ni. Na tambaye ka ƙi ka bani amsa. Menene tsakaninka da Zainab? Ka gaya min.
Kaga, ba dole ba ne sai ka san me tsakanina da Zainab ba. Kawai abin da nake so da kai, ka rabu da ita, dan ba ka ya kamata ka aure ta ba.
Wannan wace irin magana banza ce kake min haka? Ya yarinya da sauran kwana 3 a ɗora mana aure zaka ce in rabu da ita? Wace irin magana ce kake haka?
Ni ya fi cancanta in aure ta. Saboda haka, kai gaggawar rabuwa da ita tun kafin matsala ta afku tsakanina da kai.
Ina jin to baka da hankali. Duk yadda aka yi ka sha wani abu. In ba rashin hankali ba za ka zo ka gaya min irin wannan maganar mara daɗi.
Guy, find your way. I say find your way.
Shikenan. Zainab, wane ne Mustapha?
Mustapha abokinka wanda ya dawo daga Turai.
Na san da haka. Ina so in san menene matsayin shi a wurinki. Gaya min.
Ismail, me matsayin alƙawarin da ka ɗauka min a gurin ka yake?
Alƙawarin da na ɗauka miki yana nan yadda yake. Amma ina so in san menene matsayin Mustapha a wurinki, Zainab.
Zan faɗa maka me tsakanina da Mustapha. Amma ba yanzu ba. Yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure da kai. Ina so ka bari har sai ranar da aka ɗaura min aure.
Dala dakata, dakata da Allah. Zainab, wallahi ba zan bar gidan nan ba sai kin gaya min wane ne Mustapha a wurinki. Ki fitar da ni daga cikin wannan waswasin da yake damuna.
Ismail, don girman Allah ka yi haƙuri. Ina neman alfarma ne a gurinka. Ka yi haƙuri. Har ya zuwa nan da kwana 3 idan aka ɗaura min aure da kai. Na maka alƙawarin cewa daren farko da za a kai ni gidanka a matsayin matarka, zan gaya maka komai tsakanina da Mustapha, har ma da abubuwan da baka sani ba. Ba zan taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba idan har na kuskura na gaya maka me tsakanina da Mustapha.
Shikenan. Na miki wannan alfarmar. Allah shi kai mu lafiya.
Saura kwana 2 kacal Zainab ta zama matanka. Don haka na zo mu magana da kai ta ƙarshe daga dakatar da wannan auren.
Dala dakata. Ka gaggauta fita daga cikin gidan nan tun kafin ranka ya ɓaci, saboda ba na son ka a cikin al'amurana. Kana ji ko?
Kana burge ni abokina wajen nuna rashin tsoro. Amma ko dan baka san matsalar da za ta afku ba ne. Zainab ba matarka ba ce.
Don na jima da lalata mata rayuwarta. Ni ne lalatacce, ni ya kamata in aure ta. Ba kai ba da baka san komai ba a bariki.
Sai dai kai ne lalatacce, amma ni na san Zainab ba lalatacciya bace ba.
Baka san abin da nake nufi ba. Amma tun da ka bullo ta haka, ka jira ni.
Fita dalla! Lafiya, me ya kawo ka?
Ango, ka sha kamshi.
Me ya kawo ka?
Tsaraba na kawo maka. Ina so ka bani minti ɗaya kacal ka kalli wannan bidiyon. Ni ne saurayin Zainab na farko wanda muka fara soyayya da ita. Na ɓata mata rayuwa ba tare da kowa ya san alaƙa na da ita ba. Wannan bidiyon ma da kake gani, sakamakon ta kawo min ziyara ɗakina. Muna tsaka da soyayya da ita. Na haɗu da wani inyamuri, muka fara safarar miyagun ƙwayoyi tare da shi. Daga nan na samu daman haurewa na bar ƙasar. A nan ne Allah ya taimaki iyayenta ta koma makaranta. Har ka samu ka haɗu da ita ka fara soyayya, kake mata kallon ustaziya. Tana maka kallon gara wanda take so ka aure ta a matsayin budurwa, alhali ba budurwa ba ce. Idan ka kuskura na riga ka zuwa wurin ɗaurin auren nan, babu abin da zai hana ban yaɗa wannan bidiyon ba. To ina so ka yi gaggawan zuwa ka hana ɗaurin auren nan, in ba haka ba mutane za su kalla tsiraicin matarka.
Me ka zo nan gidan?
Ina fatan ka fara gamsuwa da abubuwan da nake faɗa ma. Baka ga komai ba. Daga yanzu ni da kai mun ƙulla, za mu fara faɗan ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Ka saurari hari na gaba.
Ba ni ba ke, ba ni ba ke.
Ba ni ba kai, inda kai zan yi sake.
Ga ke riƙe, in ba ke zan babbake.
Gidana mai tsari zan je na sake.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take na gani yau da ita gare ba ni ba ke.
So ne na saki jikina, rayuwa haka take na gani ina da muradin zaman mu da ke. Ban saki jiki da kai ba, rayuwa haka take na gani yau da ita kare ba ni ba kai.
Tun amana haka yake dama, kankanin loto a rikita ma.
Na da amana, Na da amana,
In zan soki ma sai na ga dama, ki bar ni nan ki je na dama.
Na da Na da amana,
Ni ne mekin girma na dama sani na da ke.
Ni ka so ne don ka agaza min, ba manufata ba abin da ya yi min.
Bani ba Bani ba
Na san dole Allah zai isar min, daga nan ka kyautata min.
Bani Bani ba
So yarda ka yi min tarkon da ya ɗaura ya
Ki ni ne jaruminki, za na tsare miki dukkan martabarki.
Bani ba kai, bani ba kai,
Fannin haka na zamo sadauki, abin da faru mayar mafarki.
bani ba kai, bani ba kai.
Zan aure ki, za na zamo mijinki, ki ban yardar ki na zauna da ki.
Ban sake jiki da kai ba, rayuwa haka take na gani yau da ita ƙare ba ni ba kai.
So ne na saki jikina, rayuwa haka take na gani ina da muradin zaman mu da ke. Tashi ki bar ni da mata na da dara, za a yi shagalin biki an san hamin da damfara. In na aure ki zaman kahare da hantara, yau ba na jinkira na daura ɗan mara. Ke kauce min kan hanya ba ni baki.
Lura ka gane so da kai zami aurayya, don kwaɗayin da nai za ka yi gyaran tarbiyya. Wancan ka bar ni da shi sai dai ƙiyayya. Na ɗaura janjami zan yaƙi ƙarya. Gun gyaran ladduba nan za na fake.
Ban sake jiki da ke ba, rayuwa haka take na gani yau da ita gare ba ni baki. Bacin amana ne nufi na bakin jiya, kai so a so kashi ne so babu fariya. Yau lamarin zamantakewa na hau hanya, ko na yi ɗanɗano zan nuna gaskiya. So yau karya ta ƙare na zo na fake.
Ban sake jiki da kai ba, rayuwa haka take na gani yau da ita ƙare ba ni ba kai.
Ban sake jiki da ke ba, rayuwa haka take na gani yau da ita gare ba ni ba ke. So ne na saki jikina, rayuwa haka take na gani ina da muradin zaman mu da ke.
Ban sake jiki da kai ba, rayuwa haka take na gani yau da ita ƙare ba ni ba kai.
Munafiki. Mustapha, duk abin da kake faɗa mun ji shi da kunnen.
Gafarce ni, yaya. Ku gafarce ni, yaya.
Dama har yanzu ashe akwai sauran makiran mutane irin ka a duniya?
Ku gafarce ni, yaya.
Wannan ya fi ƙarfin maki. Fasiki ne, mutakabbiri, fajiri ne kai.
Alhaji, dan Allah ku gafarce ni.
Mu gafarce ka.
Kuskure ne wallahi yaya, kuskure ne.
Ko? To shikenan.
Gafarce ni.
Kuskure ne. Ba damuwa, na yarda cewa kuskure ne sa ka aikata haka. Amma kar ka kuka da kowa lokacin da kuskure zai sa ka tsinci kanka a cikin kurkuku har ƙarshen rayuwarka.
Ai babu wata shari'a da za ta iya saka min abin da cutar da wannan tsinannen ya min. Face ƴata guda ɗaya da na mallaka. Tarbiyyarta na kula da ita, ta karata min rayuwarta. Allah ya tsira maka albarka, Allah ya yi tsakanina da kai.
Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri.
Dan Allah ku gafarce ni.
Wannan shine abin da nake gaya maka a duniya. Kaɗan ka gani.
Dan Allah ya ku gafarce ni. Dan Allah.
Kaga.
Kaga. Ku gafarce ni ya don Allah ku gafarce ni.
Ka jira ku kama shi.
Don Allah ku gafarce ni.
Matsiyaci, Allah ya tsire maka albarka. Wallahi ba da mu hukuma ba ko? Wallahi da in na murɗe ka sai ka mutu. Allah ya tsire maka
Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi zan nuna shege.
Ya haƙuri. Na san da ciwo, amma kai haƙuri. Mu je, mu je, ya haƙuri.
Ya cuce ni. Ya cuce ni wannan. Allah ya cuce ni.
Kai haƙuri. Sai daga baya na fahimci cewa ba ka da laifi. Kai haƙuri, na zalunce ka, na yanke hukunci akan abin da baka aikata ba. Kaji?
Babu komai yaya. Ni ya kamata in baka haƙuri. Saboda na yi zurfin ciki ban gaya maka duk abubuwan da suke faruwa ba. Amma babu komai. Komai ya riga ya wuce.
Eh to, wannan ba damuwa ba ne, amma abin da nake so kai shine kar kai tunanin cewa sakamakon faruwar wannan za ka guji magana aure. Ya kamata ka gaggawan nemo wacce kake ganin ta dace sai ka sanar da mu. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa. Ke kuma baki da magana ne?
To ni me zan ci? Ai kara ka faɗa duk wani abin da zan faɗa. Ni dai kawai ba abin da zan ci face in ci a nemo min ƴar uwata ko in tada rigimar da ba a taɓa ganin sa ba a cikin gidan nan.
To ki haƙuri. Insha Allah za a yi.
Ka daina sanya zato a gaske ɗau zahiri kar ka. Kiran da kai na taho a take domin ka ban mafaka. Yaban da kai ya kamar awaki har zuciya ya daka. Na yarda ba wani sake-sake hannun ka zanar ka.
Na yi kuka a ciki yau ne zan nuna miki ki gani. Sai zana furta miki fuskar ki sai ta mini kwarjini.